Sheikh Sidi Musa Alƙasumi ya ƙalubalanci Kariballa da ya fito su yi tsineneniya a tsakaninsu kan lamarin Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. Sannan kuma ya yi kira ga gwamnatin jihar ta Kano kan cewa ta tirsasa Kariballa ɗin da ya fito su yi tsineneniyan a tsakaninsu, idan har ba wai tana goyon bayan Kariballan ba ne. Lamarin dai ba baƙo ba ne ga kunnen al'umma. Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, sanin kanku ne an shafa shekaru kusan ɗaya da wani abu ana buga shari'arsa kan wata tuhuma da ake masa wadda a haƙiƙaninta ba gaskiya ba ne. Lamarin dai an shafa shekara guda da wasu 'yan watanni ana shari'ar Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara a kotun mai shari'a Alƙali Ibrahim Sarki Yola, wanda hakan ne ma ya tunzura Sheikh Sidi Musa Alƙasimi kan cewa lalle lalle gwamnatin Kano ta tirsasa Kariballa da ya fito su yi tsineniya a tsakaninsu, kowa ya fito kwansa da kwarkwatansa domin a bambance zare da abawa, wanda hakan ne kaɗai zai fitar da al'umma daga cikin shakku da aka sa su, wanda Sheikh Kariballa suna da kyakkyawan zaton kan cewa yana da kaso 90% kan lamarin da ke faruwa da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda hakan ne ma ya wajabta wa Sheikh Sidi Musa Alƙasimi kan cewa lalle lalle gwamnatin Kano ta tirsasa Sheikh Kariballa da ya fito su yi tsineneniyan a tsakaninsu. Ga dai maganar daga bakin mai ita.
Mu tsaya a gabansu da ni da Ƙaribu da ‘'ya'yana da ‘'ya'yan Ƙaribu. Mu yi tsinatayya.
Rantsuwa.
Mu fuskanci Allah, mu roƙi Allah ya saukar da tsinuwarsa da azabar da bai taɓa wani makhluki irin ta ba, wanda yake maƙaryaci a cikin mu. Ni na yarda ai haka, in ya isa magargaci ne to yarda ai haka. Kuma idan su in ba gurin gurin suke mana ba, in ba rufa rufa suke mana ba, in ba goyon bayan su suke ba, su tarsa ta shi a zuwa. Amma sai a dinga wannan wadagigin, kuma sannan a dinga tuso mana wani zancen babu wani magani illa a sasanta ku, illa ku sulhu da juna, ba zancen sulhu.
Rantsuwa kawai.
Sulhu wanda zan iya amincewa da shi da Ƙaribu shi ne sulhun da wakilin Ƙaribu Fatiya a gaban kwamishinan 'yan sanda ya amince da shi na wannan sharuɗa guda uku da na zayyana muku.
Gaskiya. An yi rantsuwa.
Amma duk wani sulhu da za a zo a ce yau Ƙaribu ya sake wucewa da bayansa, babu.
To Allah ya kyauta. A gefe guda kuma wani mawaƙi ya bayyana cewa shi fa lalle ba a bashi komai domin ya je ya nemo lafiyarsa ba. Mawaƙin dai ya haɗu da wani ibtila'i ne a hancinsa, wanda kuma ya nemi 'yan masana'antar Kannywood ɗin da su taimaka masa domin ya je ya nemo lafiyarsa, sai dai ya ce fa abin shiru kake ji, babu wani wanda ya taimaka masa a ɓangaren nan. Kai balma ya ziyarci Dauda Kahutu Rarara, shahararren mawaƙin nan, domin ya taimaka mishi wajen ganin ya je ya nemo lafiyarsa, sai dai a ta bakin nasa ya ce abin ya ci tura, wanda daga bisani ma shi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya yi umarni da a daina barinsa yana shiga ofis ɗinsa domin kada ya dame shi, kamar yadda ya faɗa da bakinsa, kuma za mu sa muku shi ku ji, wanda dai lamarin a masana'antar Kannywood ba baƙo ba ne, kan cewa da damansu suna faruwa, suna samuwa da rashin lafiya, amma kuma ba a iya taimaka musu, wanda dai za ku ji abin daga bakin mai shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika saƙon gaisuwa ta ga Allah subhanahu wa ta'ala mai iko mai kowa mai komai. Ina jin wasu maganganu ne ana ta yi ta gutsuru ma akan cewa wai an ɗauki nauyi na za a kai ni ƙasar waje a je a yi min aikin hanci na, sai na ce a'a, ba na so, na fi so a bani kuɗin. To wannan magana ƙarya ce, wannan maganar ban san ta ba. Usuli yadda abin ya faru, a asibiti sun buƙaci kuɗi, an tura musu rabi, saura rabi. Na je an yi min stage 1, an min stage 2, za su yi stage 3, suka ce lallai sai an tura musu balance ɗin kuɗinsu.
Ba a tura musu balance ɗin kuɗi ba. Na dawo na nemi a Rarara, wanda shi ne jagoran abin. Na kira shi a waya, ya daina ɗaga waya na. Na zo ofis ɗin shi, ya ce a daina bari ina shiga ofis ɗinsa. Kun ji, ni dai iya abin da na sani kenan. Amma babu wani kuɗi da ni aka bani na ce kar a kai ni asibiti. Wannan maganar ƙarya ce, ƙarya ce. Na faɗa, zan ƙara faɗa, ƙarya ce. Yauwa, shi yasa na fito na ce bara ɗan yi takaitaccen bayani, saboda abin yana ta dawo mun kunne da yawa. Duk inda na yi sai a ce mun, kuma wasu ba za su ma iya tunkara ta ba, za su iya rinka kallo na da abin. To ƙarya ne, babu wani kuɗi da aka bani. Ni Hamza, ni Hamza, babu wani kuɗi da aka bani na zuwa asibiti na ce ba zan je ba, na sa kuɗin a gaba. Ƙarya ne. Half payment aka bawa asibiti, suka yi stage 1, suka yi stage 2, za su yi stage 3, suka ce a tura musu balance, ba a tura musu balance ba, suka fasa. Yawwa, shine kawai abin da na sani.
To Allah ya kawo mafita. A gefe guda kuma, challenge ɗin da Dauda Kahutu Rarara ya sanya ya ba da mamaki, inda wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan wanda aka fi sani da Abis Fulani ya yi tsokaci a kan lamarin, wanda ya bayyana cewa lalle challenge ɗin da Dauda Kahutu Rarara, shahararren mawaƙin nan, ya sa abin ya ba da mamaki. Da daman mutane ba su ɗauka za a ba da wannan kyautan da aka ce za a bayar ba, ta yadda lokaci da aka ɗauka mai tarin yawa ba a fitar da sakamako ba, har mutane suka fara zargin cewa Dauda Kahutu Rarara ya yaudare su ne domin su yaɗa masa waƙarsa, domin kuma ya samu ɗan abin sawa a baki. Sai dai daga bisani Dauda Kahutu Rarara ɗin ya fitar da dukkanin abin da ya ce zai bayar, wanda kuma a 'yan kwanakin nan ne aka yi bikin ba da kyaututtukan ga waɗanda suka ci gasar, wanda hakan ya sa mutane suka ji mamaki. Wanda dai ga maganar daga bakin mai ita, wato Abis Fulani, shahararren ɗan TikTok ɗin nan.
Sakamakon challenge ɗin Jagaban Shine Gaba ya ba wa mutane da yawa mamaki. Tun daga kan maƙudan kuɗaɗen da aka kashe a kan gasar har zuwa sakamakon gasar, ya tsaya wa mutane da yawa a makogaro. Wasu suna ganin an yi adalci, wasu suna ganin ba adalci ba. Wasu ma suna tunani anya ko EFCC ba ta shigo lamarin ba, domin a kiyasce an kashe kuɗi ya kai miliyan 40 a wajen gasar nan. Kafin na shiga cikin abin kai tsaye, ina taya abokaina wanda suka samu nasara a cin wannan gasar murna. Wanda kuma ba samu sun ci mota da waya ba, aka bi su da dubu ɗari ɗari. Wanda suke murna da sun ci 100,000, ina taya su murna. Wanda kuma ba sa murna, to ina taya ku alhini. Sannan kuma abokaina wanda suka yi challenge babu mota, babu waya, babu 100,000, sai bidiyon challenge da aka baku da shi a pejin ku. Wannan abin ya soya min ya bata min, ina taya ku alhini da ƙasan zuciyata wallahi. Masu ra'ayi na farko suna ganin gaskiya bai adalci a wannan gasar ba, domin duka masu iPhone da kuma wannan motocin duka TikTok celebrities ne, ba a duba marasa followers an ba su ba, duka masu followers aka ba wannan gasa. A ra'ayinsu suka ce ta yadda za ka san da cewa wannan zaɓen ba wai an fi likers da comment ba ne kamar yadda aka faɗa. Akwai celebrities 'yan fim da yawa da suka yi challenge ɗin nan, bidiyon su yayi kyau sosai, amma ba ɗauko su an ba su ba. Sabida masu zaɓen suna tsoron kada a zo a zage su a TikTok, shi yasa suka yi wannan abin a ra'ayinsu kenan. Sun san da cewa ba ta yadda ɗan uwansu ɗan fim ya ɗaga waya ya zage su, sai aka zagaye aka ba wa 'yan TikTok, wanda an san daman su idan ba a musu ba za su yi zagi. Masu ra'ayi na gaba kuma suna ganin gaskiya ɗan adam ba iya masa, mutum bai da godiyar Allah. Challenge ɗin da farko fa cewa aka yi za a ba wa mutane mota guda uku da kuma iPhone guda bakwai. Amma da aka ga mutane sun yawa, aka mai da shi mutane 20, motoci shida, iPhone guda 14. Sannan kuma aka ɗauko mutane 180 aka raba wa kowa dubu ɗari ɗari saboda sun yi challenge ɗin. Kuma duk da haka an san baka ci ɗin ba, an baka kyautar 100,000, kuma aka zo kana cewa kai ba 100,000 ka ci ba sai waya ko kuma mota. Suka ce gaskiya mutane ku dinga godiyar Allah. Wasu daga cikin wanda suka zaɓi 100,000 suka ce su ba godiyar Allah ne ba su da ita ba. Tabbas sun san da cewa Rarara ya cika alkawari kuma Rarara ya yi adalci je ƙara dubu ɗari ɗari ɗin. Amma gaskiya duk da ya adalci a ko ina, a wajen zaɓen ba ya musu adalci ba. Idan za a duba wanda suka challenge ɗin fa gaba ɗaya ba wani abin arziki suka a videos ɗinsu ba. Amma su wanda suka zaƙe suka yi abubuwa na kamata ba su ci komai ba sai 100,000, ai sun rage 100,000. Akwai wanda suke cewa ma duka waɗanda suka je suke wannan challenge ɗin son zuciya da son abin duniya ya kai su, domin su sanar cewa ɗan takarar da suke wa tallan bai cancanta ba a ra'ayinsu. Sai kuma masu ra'ayi na ƙarshe suke cewa gaskiya ya kamata EFCC ta shiga lamarin nan, domin a kiyasta an kashe miliyan 40 a wannan taron in kun lissafa. Kuɗin motoci, kuɗin wayoyi dubu ɗari ɗari, kuɗin hotel, kuɗin da aka tara event center da wanda suke high table ɗin nan, zai iya kaiwa miliyan 40. A ina aka samu miliyan 40? Sun ce Rarara mawaƙi ne kuma Rarara yana da kuɗi, amma ƙarya Rarara ya cire miliyan 40 daga aljihun, ta ina ta fito miliyan 40 ɗin a ƙasar Najeriya yanzu?
Shin kuna ganin Rarara zai fitar da miliyan 40 a challenge ɗin waƙa, ko kuma a cikin rayukan mutane wanne ne ya fi zama gaskiya? A ƙarshe, wanda ya kasance shugaba na gari a cikin takarar nan, ya Allah ka fi mu sanin shi, ya Allah yadda muka yi da tsanan shi, ya Allah ka danna mana shi shugaban.
Yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake faranta zuciya, wadda a gefe guda za ku ga wata baiwar Allah da take cashewa da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Barhaman Gombe ya yi ta, wanda dai Barhaman Gombe kun sani shahararren mawaƙi ne a ɓangaren yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa muka ga kyautuwar mu ma mu ɗanɗana wannan yabon ko kuma mu sako shi a cikin rahotanninmu da muke cirewa na wannan satin.
Ke kam kin ji daɗin ki.
Annabi ne mahaifinki.
Ke kam kin ji daɗin ki, Annabi ne mahaifinki, Imam Ali muje gunki. Ko akuya ta fito gidan ku an mata fatawa za ta amsa.
Ke kam kin ji daɗin.
Allah ta'ala ya bar mu da Annabi Muhammadu ya kuma sada mu da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, kada ka manta da danna ƙararrawa tare da danna subscribe, haɗa da liking domin kai mana share don saƙon ya isa zuwa ga sauran al'umma. Wannan channel tana muku fatan alkhairi tare da samun nasara a dukkan al'amuranmu. Muke ce da ku, wassalamu alaikum wa rahmatullah.